Babu saɓani a gun malamai cewa fitar iska ta duburar mutum ɗin nan da take fita tana warware masa alwalarsa. Kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka karanta a baya a babin nawaqidul wudu, masu warware alwala. Manzo Allah ya ce al-ainu ka as-sah, faman nama falyatawadda. Ido shine madauri na faɗakakke. Duk wanda ya bacci to yayi ya sake alwala. Suka ce abin da ake nufi a nan, saboda mutumin da ya barci iska za ta iya fita bai sani ba, amma lokacin da idonsa yake baya barci, in ta fita zai san ta fita. Haka nan mutumin da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya ma'aikin Allah, mutum ne yana cikin sallah sai ya ji kamar iska ta fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce kada ya fita daga cikin sallarsa, sai dai in ya ji wari ko ya ji ƙara. Wannan yake nuna fitatta ina nuna cewa alwala ta warware da ijma'in malamai. Idan ta fita kenan alwala ta warware. Ita kwa samuwar alwala sharaɗi ne na sallah. An fahimta ko?